آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana cikin musulunci da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka a ko'ina kuke ta bibiyan mu, kuke kallon mu ta gidan TV Wisal Hausa. Bayan sallamar musulunci da ta gabata, muna ci gaba ne da darussa kan rukunin imani, darussa masu fa'ida wanda ya zama wajibi kowane musulmi ya san su. Rukunan imani Allah ya yi bayanin su dalla-dalla, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ƙara musu haske da yin bayanin wasu abubuwan da ba su zo cikin Alkur'ani ba a cikin hadisansa, da nufin mu koye su, mu san abin da suka ƙunsa ta yadda za mu ƙudurce su a zuciya, mu yarda da su, mu gaskata, kar shakka ya shiga zuciyarmu dangane da kowanne daga cikinsu. A nan ne za mu tsira, yayin da jahiltarsu zai gadar wa mutum rashin ƙudurtarsu ta fuskan da Allah yake so a ƙudurce su, ko kuma wani abin saboda bai san cewa Ƙur'ani ya zo da shi ba ko hadisi ya zo da shi ba, in an ce ai yana cikin abubuwan da za su kasance a kabari ko za su kasance bayan fitowar kabari ko kaza, sai ga mutum ta yiwu ya ƙaryata. To dai zama cikin jahilci ba namu ba ne, dole ne mu san waɗannan matsalolin da kuma dalilansu daga Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma shine muke yin waɗannan darussa don mu ƙara wayar wa junanmu kai a cikin addini, mu fahimci addininmu, bauta Allah ala basira, mu mutu mu shiga aljannan firdausi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da salihan bayi. Allah ka rubuta mana haka, Allah ka rubuta mana haka. To dai muna bayani ne kan rukuni na biyar, al'imanu bil yawmil akhir, wadda a wani hadisi din da lafazin da Abdullahi bin Umar ya ruwaito daga babansa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan waɗannan rukunan, sai yake ce masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Rukuni na biyar sai aka ce wal yawmil akhir. Wannan shine lafazin da Imam Muslim ya ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi ba, ta hanyar wato Abdullahi bin Umar daga mahaifinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine hadisi na farko a cikin Sahihu Muslim. Yayin da a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim din ta hanyar Abu Huraira, da Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisin Jibril, tambayoyin da Jibril ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta hanyar Abu Huraira. A ta wannan hanyar da aka zo rukuni na biyar wadda muke magana a kansa, sai aka ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawm, ba ce wal yawmil akhir ba, sai aka ce wa liqa'ihi wal ba'th. A wata riwayan kuma aka ce wa liqa'ihi wal ba'th al akhir. Mutum yayi imani da cewa akwai haɗuwa da Allah da kuma al ba'thul akhir, shine tayar da mutane bayan an yi busa cikin ƙaho, su tashi daga kabarinsu domin su fuskanci filin da za a je a yi hisabi wa mutane, kowa ya san inda dare ya masa. To a wannan lafazi na Bukhari wadda shine hanyar Abu Hurairah radiyallahu an, da kuma lafazin Muslim ta wannan hanya din an yi amfani da liqa'ullah da kuma al-ba'thul akhir. Me yasa na ambaci wannan lafazi? Saboda yau maganan mu za mu ci gaba ne kan matashiya na uku wadda muke magana akan al-ba'th. Muna magana kan, ko kuma za mu yi magana kan al-ba'th wan nushur. Al-ba'th wan nushur, wato a wancan halakar tamu mun yi magana ne kan tambayoyin kabari da ni'iman kabari da azaban kabari. To yanzu an gama zaman kabari za a fito, shine ci gaba da wannan matashiya, wato matashiya na uku kenan a wannan matsala.
Me ake nufi da alba'ath ko kuma al-imanu bil ba'ath? Huwa ihya'ul mauta. Alba'ath huwa ihya'ul mauta, shine rayar da mamata. Da mutane sun mutu suna cikin kabarinsu, suna ni'imtuwa da ni'ima ko kuma suna shan azaba, Allah ya sauwaka. To sai a sake dawo musu da rayukansu. Idan aka dawo musu da rayukansu, sai kuma a fitar da su daga kabarin, su fita ya zuwa ga filin kiyama. Ta yaya za a yi haka a dawo musu da ransu? Haithu yunfakhu fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Mala'ika ne Allah sukutum ya aikatar da shi, Allah ya aikatar da shi sukutum, ya ba shi ƙaho, ya ce busa su mutu. Sai ya busan farko, sai aka mutu. Bayan an ɗauki dogon lokaci ana mace, to sai Allah ya sake umurtan wannan mala'ika ɗin da ya sake yin busa a cikin ƙaho ɗin, sai mutane su fito daga kabarinsu. Wadda kuma zai fara fitowa daga kabarinsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sai kuma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma sauran al'ummai, kamar yadda hadisai suka tabbatar mana da waɗannan. Kuma duk waɗannan matsalolin wadda na ambata a baya akan ba'ath, menene ma haƙiƙanin ba'ath ɗin? Wadda shine rayar da matattu ta hanyar busa a cikin ƙaho, da kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai fara tashi, sai al'ummansa, sai sauran al'ummai, da kuma duk abin da za mu ambata kan ba'ath. To mu sani nassoshi ne suka tabbatar da su, nassoshi kuma da yawa. Haka kuma shi ƙahon da aka ce da shi za a yi busa, da cewa Allah ya ba wa mala'ika, wani mala'ika daga cikin mala'ikunsa ƙaho ya sa a bakinsa, yana jiran a masa izini ya yi busa a tashi duniya, ko kuma a masa izini bayan an tashi duniya ya sake yin busa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. In an sake yin wani busa din, sai kuma mutane su taso suna ta kallace kallace haka domin a tafi ya zuwa ga filin da za a yi hisabi. To a taƙaice dai alba'ath shine tayar da matattu. Allah subhanahu wata'ala cikin nassoshi da yawa ya tabbatar mana da cewa zai tayar da mamaci. Ba wai kawai rayuwar duniya ce in an yi ta an gama ba, a'a, idan aka yi rayuwar duniya to an yi rayuwa ne a gidan aiki, za kuma a zo a sake yin rayuwa a gidan wato sakayya, wanda a can ne kuma duk abin da bawa ya aikata za a sakanta masa gwargwadon aikinsa, mai kyau da mai kyau, mummuna da mummuna. Allah kiyashe mu. Haythu yunfakhu fi sur wa huwa qarnun yanfukhu fihi al-malak al-muwakkal bidhalik. Ƙaho ne wadda mala'ikan da aka wakilta shi da wannan aikin zai busa a ciki. Wa yaqumu an-nasu li rabbil alamin. In an taso din ga Allah subhanahu wata'ala za a taso hufatan, ba wani mai takalmi a kafansa, uratan, babu tufa a jikin kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa awwalu man yuksa Ibrahim. In an taso farkon wanda za a fara sa masa tufa shine Annabi Ibrahim alaihi assalam. Shine har Aisha da ta ji irin waɗannan ma'anonin cewa mutane za a tayar da su daga kabarinsu babu tufa, babu takalmi, sai take ce ar-rijalu wan nisa, yanzu maza da mata za a fito ghurlan, loba, babu makaciya, ba tufa, ba kaciya. Da an yi wa mutum kaciya a to amma yanzu a kiyama ya dawo loba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kama ya ambaci ayan Allah, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda Allah ya kagi halitta ko ya fari halitta, kowa lokacin da aka haife shi ya zo ba riga, ba kaciya, ba komi, ba takalmi. To haka kuma Allah zai fitar da mutane daga kabari. Wani zai ce to likafanin da ke jikinsa babu, ba zai fito da shi ba, dama ko ba a sa shi da takalmi ba, loba kuma Allah ya hukunta ya dawo da loba, babu kaciya. Ta ce maza da mata haka za a fito? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin fa ya fi ƙarfin haka. Yaushe zaka tsaya kana ganin al'auran wani ko ka damu da shi? Kowa ta kansa ya abin ɗinsa, ina ne ƙarshen sa kawai shine damuwan kowa. To cikin ikon Allah farkon da za a fara sa masa tufa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine annabin Allah Ibrahim. Ghurlan shine ay ghairu makhtunin. To Allah zai yi haka ne a tayar da mutane saboda cikan hikima. Yanzu ka ga yadda ake barna a duniya, gaskiya da yawa ƙarya take danne ta da gangan. Ana ganin gaskiyar wani shine mai gaskiya a matsala kaza, yin kaza shine daidai, sai a ƙi saboda wasu manufofi na banza.
To idan aka bari kawai aka ce an mutun nan shi kenan, ba tashi, ba hisabi, ba komi, abin ya wuce haka, an cuci gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma mai hikima ne, mai adalci ne, baya zaluntan wani. Abubuwan da aka yi da yawa a duniya, hukunci da yawa da aka yi ba daidai ba ne, za a warware hukuncinsu, a yi hukunci na gaskiya a kiyama. وهذا البعث مقتضى الحكمة، حيث تقتضي أن يجعل الله لهذه الخليقة معادا يجازيهم فيه على ما كلفهم به على ألسنة رسلهم. Allah ya ɗora mana shari'o'i da yawa, ya umarce mu da abubuwa da yawa. A wannan gidan aka ce mu yi aikin, to sai ya hukunta kuma akwai wani gida wadda a nan za a yi sakayya. Mutane ka kai gonan ka kace ku yi aiki, aka yi noma, aka yi noma, aka yi noma, sai kai ka zo. Kaga ai ba a yi adalci ba, ba a yi abin nan ba. To Allah cikin hikimarsa da ya watso da mutane saman duniya a matsayinsa na mai adalci, sai ya hukunta za su yi aiki a wannan gida, za su ciratu daga wannan gida ya zuwa gidan lahira, su yi zaman kabari na wani lokaci, sai ya sake fitar da su daga nan, sai ya musu cikakken sakayya kowa gwargwadon aikinsa. To dai wannan dangane da abin da ake kiransa alba'ath kenan. Shin kowa ne ya yi imani da shi wannan ba'ath ɗin, ko kuma akwai wadda ba su yarda da shi ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa a cikin mutane akwai wadda ba su yarda cewa akwai haka ɗin ba, akwai tayar da mutane daga kabarinsu ba, sun kafirce da wannan. Shi yasa aka nemi dukkan musulmi ya yi imani da cewa akwai haka ɗin. Kuma tayar da mutane da za a yi, za a tayar da su ne i'adatul ajsadi allati kanat fi dunya. Jiki da ya rayu a duniya shine fa za a dawo da shi, ba wani halittan daban za a halitta wa mutum wani jikin daban ba. A'a, wannan jikin da ya rayu a duniya shine tun da shi yayi aika aikan da yayi, to shi kuma ya kamata a masa sakamako, shine adalci ne da abin da ya aikata. In kuma shi yayi kyakkyawan aiki, to shi wannan jikin shi ya cancanci a masa me? A masa sakayya da sakamako mai kyau. Li taltaqi aw litalqa ma'al arwahi ath-thawaba wal iqab. Idan aka tada wannan bodin da ya rayu a duniya, jiki ɗin nan, to da shi da kuma ruhi rayin bawa, sai ka ga sun samu sakamakon su mai kyau ko kuma foro da ya cancance su. Walaysal ajsadu jadida, ba wai sabbin jiki za a yi a hada da wancan ruhin ba, lam takun mawjuda fi dunya, a ba haka ba ne. Wa hadha huwa alladhi istab'adahu al-kuffar wa ankaru, shine abin da kafirai suke inkarin sa. Ya wannan jikin bayan ƙasa ya cinye shi, a ce kuma jikin zai dawo? Har suke cewa a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman, jikinmu ya zama turbaya, ya zama kashi lalatacce, a inna lamab'uthun, za a tayar da mu? Wa qala alladhina kafaru a idza kunna turaban wa aba'una, mu da iyayenmu, a inna lamukhrajun, za a fitar da mu? Suna mamaki ne, istifham inkari. A wani gun suka ce idza kunna idhaman wa rufatan, kashi da namansa duk ya diddige ya lalace, a inna lamab'uthuna khalqan jadidan, za a tayar da mu don mu yi wani rayuwan kuma sabo. A wani gu Allah ya ce wa in ta'ajab fa'ajabun qawluhum, kai mamakin maganan su, a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid, shin za a sake mana wata halitta sabuwa? Ulaika allazina kafaru bi rabbihim. Sai Allah ya ce duk wanda yake da irin kudurin da ya gabata a baya cewa yana mamakin tayarwa, yana gaba za a tayar da shi ba, Allah ya ce to wannan kam ya kafirce da ubangijinsa. Wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, an sa musu ghilli a wuyansu, an sa musu sarka an da mari an daure wuyansu. Wa ulaika ashabun nari, kuma su ne yan wuta, hum fiha khalidun, ma abuta wuta za su dawoma a cikinta. To a taƙaice da ayoyi da yawa kafirai sun yi inkarin kasancewar wannan body din za a sake dawo da shi, wannan jikin za a sake dawo da shi. Shine Qur'ani sai ya bi salo mabambanta don ya tabbatar wa waɗannan kafiran cewa ai mai sauƙi ne dawo da su, kuma za a dawo da su ɗin tabbas. Dama dai Allah a wani gun ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, su kafirai sun riya cewa ba a tayar da su ba. Allah ya ce ka ce musu bala wa rabbi, a'a na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi za a tayar da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum. In an tayar da ku din abin ba wai ya tsaya a nan ba, a'a za a ma ba ku labari kan abin da kuka aikata. In aka ba ku labari kuka ji tabbas haka ne, aka muku recording din, aka riwani din abin da dama an yi recording din sa a littafin da ke wuyan kowa. Dama Allah subhanahu wata'ala Yana cewa wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Duk abubuwan da kai an yi recording ɗinsu, sai kawai a sa maka shi. An yi riwayar ɗinsa daga farko, a sa maka shi duk ka ji shi ka gan shi. Kaga ba maganar shakka a ciki. Za a baka labari kan duk abin da ka aikata, sa'an nan kuma bayan labari ɗin sai hukuncin da ya dace da wannan aiki ɗin, mai kyau ko mummuna. Wa zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi ga Allah. A taƙaice duk wanda ya yi inkarin haka ya kafirce. Don haka yana daga cikin matsaloli da suke shiga cikin al'imanu bil yawmil akhir, al'imanu bil ba'thi ba'da al mauti, cewa za a tayar da waɗannan jikukkuna ɗin a dawo musu da kuma rayukansu ya zuwa gare su. To yin imani da haka yana cikin matsaloli da suka ƙunsu cikin al'imanu bil yawmil akhir. Na ce Allah ya bi hanyoyi da yawa wajen yi musu raddi da ƙaryata kafiran da suka ce hakan ba zai kasance ba. Hanyoyin da ya bi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa Allahu huwa alladhi ba da al-khalqa, shi ya fari halitta a farkon lamari kuma shi zai dawo da shi. A yanzu ana maganar dawo da halittar ne, ga munan yanzu ce bayan ka mutu ka rududduge kashinka ya abinan sai a dawo da kai. Ai ko a wajen ɗan adam irin wannan ya fi sauƙi a kan to Allah kuma asalin halittar ma bata gajiyar da shi ba. Halittar sammai da ƙasai, Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma masana min lughub, bai gaji ba, ba gajiya cikin aikinsa. To ya za a ce wai dawo da halittar kuma shi zai gajiyar da shi ko kuma ba zai yiwu ba? To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, cikin nassoshi, ya musu amfani da hanyoyi na hankali, hanyoyi na hankali don ya nuna musu, ya tabbatar musu da cewa za fa a dawo da jikukkunan nan bayan wato gara ya cinye su, ƙasa ya abinan ɗinsu, za a dawo da su a sake sa musu rayukansu domin su samu sakamakonsu. التنبيه بخلق الإنسان أول مرة وبيان أن إعادته أهون وأيسر. Wannan shine ma yafi sauƙi, dawo da su rayuka ɗin, tunda ai Allah ɗin shi ya halicce su a farkon lamari, don me yasa to dawo da sun kuma za a ce zai masa wahala? Yana daga cikin ayoyin da suka tabbatar da wannan ma'anan faɗin Allah, wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shi ya kagi halitta, halitta ta farkon shi yayi ta, shi yayi ni, shi yayi ka, shi yayi saniyar can, shi yayi akuyar can, shi yayi duk, da ni da rago da akuya da waye, duka Allah zai dawo da mu. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa a kiyama ɗin nan tuqadu lishati aljalha ala shati alqarna au kama qala sallallahu alaihi wasallam, akuyar da bata da ƙaho, ita mai ƙahon can ta soke ta, to a ranar tashin kiyama sai an mata kisasi, sai an sa ita maras ƙaho din ita ma ta tunkuri ko ta soki waccar wadda ta zalunce ta ne. Don haka waɗannan dabbobi ɗin da waɗannan mutanen da suka mutu, ai halittansu na farko Allah ne yi. Don haka in ya kashe su kuma yana da ikon ya dawo da su. Shi ne ya ƙagi halittansu, thumma yu'iduhu, sa'an nan kuma zai dawo da su. Wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan din ma ai shi ne yafi sauƙi a kansa. Wa lahul mathalul a'la fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Wa qala ta'ala awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Yanzu shi wancan bawan Allah da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yake ta inkarin cewa za a tayar da mutane bayan sun mutu sun rududduge, wani ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa shin wannan mutumin da yake ƙaryatawa, shin bai gani ba ne cewa mu muka halicce shi daga ruwan maniyi, amma sai gashi kuma yana husuma wa Allah, yana bayyana husumansa, fa idza huwa khasimun mubin, wanda aka halicce shi daga wani ruwa walakantacce, ruwa da ba komai ba, daga wannan Allah ya halicce shi halittan farko, to kuma sai dawo da shin ya zama yana da wahala. Wa daraba lana masalan, har yana bugawa Allah misali, wa nasiya khalqahu, ya manta kuma yadda Allah ya halicce shi. Yace man yuhyi al'izama wa hiya rami, waye zai rayar da waɗannan kasusuwa din alhalin sun rududduge? Allah ya ce ka ce masa ya kai Muhammad, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wadda ya samar da su a farkon lamari su ne shine zai rayar da su. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma yana da ilimi, ya san kowace halitta, ya san halin da take ciki. Allazi Ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran, kuma Allah shine ya fitar muku da wuta daga bishiya kore. Yanzu ubangijin da yayi wannan ya fitar daga wuta daga ɗanyen bishiya, kaga wuta tana abin daga ɗanyen bishiya, sai ka ce ba zai iya wancan ba? Fa idza antum minhu tuqidun, daga wannan wuta din ku kuma kuna dodana, kuna kunna wutan ku, ku yi ashana, ku yi kaza. Aw laysa allazi khalaqa samawati. Anan kuma wani dalili ne na daban, dalili na biyu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ai shi ya halicci sammai guda bakwai, kuma la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halittan sammai da ƙasai yafi halittan mutum, tunda mutum da ya gashi nan ɗan ƙarami ne, amma saman nan fa ka duba girmanta, abin da kawai kake gani, wadda baka gani yafi yawa. To wadda yayi wannan sai ya kasa yin ɗan mutum haka ɗan ƙaramin nan, ko ya kasa dawo da shi? Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, ba shi da ikon ya halicci kwatankwacin sammai da kasai ɗin? Shi ya halicce su fa da farko, ba zai sake iya yin su ba? Bala wa huwa al-khallaqul alim, Allah shine mai halitta ko masani. Inna ma amruhu, al'amarin sa kawai, idza arada shay'an, in ya nufi kasantar da wani abu, an yaqula lahu kun, sai Allah ya ce wa abin ya kasance, fa yakunu, sai kaga abin ya kasance. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay, Ubangijin da mulkin kowane abu yake hannunsa, wadda kuma zuwa gare shi ake komawa, tsarki ya tabbata a gare shi, shi kan yawo fanta ga barin siffanta da abin da kafiran nan suke siffanta shi da shi na cewa ba zai iya dawo da wato halittansu ba bayan sun rududduge sun zama kashi, kashin ma ya zama gari. To wannan dalili ɗaya ne ko dalili guda biyu daga cikin dalilai na hankali wadda Allah ya yi amfani da su don a tabbatar wa kafiran nan da suke inkarin dawo da jikukkunansu bayan sun mutu, a tabbatar musu da cewa Allah fa zai dawo da su bayan sun mutu ɗin. Dalili na biyu da Allah ya amfani da shi shine at-tanbihu bi ihya'il ardi ba'da mautiha. Allah ya nuna cewa ai shi ɗin nan shi yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. Ka duba lokacin da ake rani, lokacin da ruwan sama bai sauka ba, za ka samu ƙasa ta mutu gaba ɗaya, ta bushe, ta zama ta yi fakayau, ta bushe haka. To sai Allah ya saukar da ruwa. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin karim, sai kaga ta rayu. To wanda yayi haka, kun ga wannan din kuma sai ku ce ba zai iya halittan ku ba, ko ba zai iya dawo da halittan ku ba bayan da ƙasa ta mutu ya dawo da halittanta kuma kun gani? Kowane kafiri bai ga wannan ba, to kuma zai zo ya yi inkarin wancan, su kafiran da suka yi inkari din. To at-tanbihu bi ihya'il ardi ba'da mautiha wa anna al-qadira alayhi qadirun ala an yuhyiya al-mauta, wadda ke da ikon bayan ƙasa ta mutu ya raya ta. To haka mutum in ya mutu shi ma Allah din zai raya shi. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kuna shakka kan tayar da mutane bayan sun mutu, Allah ya tayar da su, ya sake raya su. Fa inna khalaqnakum min turabin, ai babanku kan mun halice shi ne daga me? Turbaya annabi Adam. Thumma min nutfa, ku kuma sauran mun halice ku daga mani. Thumma min alaqa, maniyin ya rikide ya dawo jini. Thumma min mudgha, jinin kuma ya daskare ya dawo tsoka da za a iya lankwame ta, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda aka halitta ta da wadda ba abin ta ba. Allah ya yi haka linubayyana lakum, domin mu bayyana muku. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, a wanzar da shi wannan halitta ɗin gudan naman a cikin mahaifiyarsa, cikin mahaifan mahaifiyarsa na ɗan wani lokaci, wata 9 ko wata 7 ko wani makamancin wannan, ajal musamma. Thumma nukhrijukum tiflan, sai Allah ya fitar da ku a matsayin ƙananan yara. Thumma litablughu ashuddakum, ku girma ku tsufa. Wa minkum man yutawaffa, wani ya mutu kafin ya tsufa din. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur, wani kuma a kai shi shekarun da ya dawo makaskanci a cikinsu, ya tsufa sosai tukub. Likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har ya zama bayan ya tsufa ya jahilci abin da da ya san su. Watar al-ardh hamida, kuna ganin ƙasa tana mace ta bushe. Fa idza anzalna alaiha al-ma, idan Allah ya saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta buɗe abin da ke cikin ta, warabat, ta ƙaru ta abinan, wa ambatat min kulli zaujin bahij, ta fitar da wato ‘ya'ya na itatuwa ɗin nan, sai kaga gero ya fito, dawa ya fito, gyaɗa ta fito, wake ta fito, ciyawa ya fito, min kulli zauj, kowane halitta sai ta fitar da zaujin bahij. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya Tunasar da mu yadda ya halicce mu daga turbaya, daga mani, daga jini, daga tsoka, sai kuma ya nuna cewa to wadda ke inkari ko yake shakka kan ba'as ɗin nan, gashi a gabansa ya ga yadda ƙasa take macacciya da Allah ya saukar da ruwa sai ya raya ta. To wadda yi wannan yana da ikon ya kuma raya macacce. Shi yasa yake cewa zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta, Allah shine gaskiya kuma yana raya macece, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma yana da iko kan komi, wa anna sa'ata atiyatu la rayba fiha, kiyama za ta zo, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma Allah zai tayar da waɗanda suke cikin kabarinsu domin su je su samu sakamakon su mai kyau da mai kyau, mummuna da mummuna. Wata ayar kuma min ayatihi annaka taral arda khashi'a, za ka ƙasa ta mutu, ta bushe, ta yi fakayau, fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat, idan Allah ya saukar mata da ruwa sai ka ga ta bunƙaso, ta fitar da abin da ke cikin ta, warabat innal ladhi ahyaha, lalle wanda ya raya ta har ta iya fitar da abin da ke cikin ta bayan da ta mutu, la muhyil mauta, ku sani yana da ikon raya macece, innahu ala kulli shay'in qadir, yana da ikon komi. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda, Allah yana raya ƙasa bayan mutuwanta, ba'da mautiha, wa kadhalika tukhrajun, to kuma haka za a fitar da ku daga kabarin ku, wato a muku alba'ath kenan bayan kun mutu, kasusuwanku sun rududduge, Allah zai tayar da ku. A taƙaice wannan hanya na biyu ne, hanya na hankali na biyu da aka bi da waɗanda suke inkarin tayar da matattu. Allah ya bi wannan hanyar don ya tabbatar musu cewa kamar yadda kuka ga ƙasa maceciya ko kuma ƙasa ta mutu, Allah ya tayar da ita, to kuma bayan kun mutu ƙasinku ya rududduge, Allah zai tayar da ku don ya muku hisabi. A darasinmu na gaba za mu ambaci wani hanya ɗin ko wasu hanyoyi ɗin guda biyu wadda muna fatan Allah mana jagora kuma Allah karɓi ayyukanmu, Allah ya kai mu ya zuwa ga wannan darasin. Anan za mu tsaya saboda yadda lokaci ya dufafo mu. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.